An samu kuɗi kusan miliyan 132.
Kuɗin da ya kamata a samu naira miliyan 10.
Miliyan 10, wurin biɗan miliyan 10 an samu miliyan 132 da wasu kuɗaɗe. So ba ma yawan kuɗin addaban mamaki ba, waɗanda suka ba da kuɗin. Na tambaye su, to ya aka yi aka haɗa wannan kuɗi? Suka bani statement na banki, kusan mutum 2,941 suka ba da gudunmuwarsu. Kuma ba ma shi ke ƙara baka mamaki ba, shine yadda mutane, akwai wanda ya sa naira 50, akwai wanda ya sa naira 100, akwai makahi, akwai mata, akwai ƙananan yara, akwai waɗanda ma da ba su da kuɗin abin kuɗi suka kawo. Akwai wanda ya kawo buhun masara, akwai wanda suka kawo ƙur'anai, akwai wanda suka kawo kyaututtuka da dama, akwai wanda ya kawo tunkiya. Ban taɓa zama da wani ɗan adam na ce mai zai takarar gwamna ba. Amma Allah ya taimake ni, al'ummata suna ta yi wannan fata alheri, suna min wannan addu'a cewa in hito in yi takarar gwamna. Kafin a kai gaɓar da zan hurta cewa na yarda da abin da suka faɗa ko kuwa ban yarda da abin da suka faɗa ba, sai Allah ya kawo dauɗa. Ka gane maganar? Saboda haka babu wani kwamiti da mun kai, amma ina mai tabbata maka babu wani loko a jihar Zamfara da ba a yi mun addu'a ba. Babu wani loko a jihar Zamfara da ba a mun fata alheri in zama gwamnan jihar Zamfara ba. Amma ni ina da yaƙini in Allah ya so yarda addu'a su ba za ta faɗi banza ba, lokaci ake jira. Matsalar da tsaro da ake ta magana ana ta zarge ni.